Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Hukumar tara kudaden haraji ta jihar Kaduna ta rufe reshen bankin UBA saboda rashin kin biyan haraji na naira miliyan 14. An yi kira ga hukumar ƙididdiga ta jihar Kano da ta bullo da kwasa-kwasai na diploma da satifiket domin bunƙasa ilimin ƙididdiga. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Saudiya ta amince a dawo da shan shisha a wuraren shan gahawa a faɗin ƙasar daga ranar Litinin mai zuwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna Alhamis 16 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su tare da ni Rukayya Ahmad Bello. Hukumar tara kudaden haraji ta jihar Kaduna ta rufe reshen bankin saboda rashin kin biyan harajin naira miliyan 14. Ta rufe reshen bankin guda shida ne da ke Kaduna bayan hukumar gudanarwar bankin ta gaza biyan haraji da ake bin su, duk da tunatarwar da hukuma aka yi musu a lokuta daban-daban. Sakatariyar majalisar gudanarwa mai ba da shawara kan shari'ar, Barista Aisha Muhammad, da rakiyar jami'an tsaro ta jagoranci rufe reshen bankin. Hukumar ta ɗauki matakin ne don nufin karɓo bashin kuɗaɗen haraji da suke bin banki daga shekarar 2019 zuwa 2021 kamar yadda dokar hukumar ta tanadar. An yi kira ga hukumar ƙididdiga ta jihar Kano da ta bullo da kwasa-kwasai na diploma da satifiket domin bunƙasa ilimin ƙididdiga. Shugaban gamayyar jami'o'in Maryam Abacha American University, Farfesa Adam Abubakar Gwarzani, ya yi wannan kira a lokacin da ya karɓi bakuncin babban shugaban ƙididdiga na hukumar, Darakta Aliyu Isa Aliyu, wanda ya kai masa ziyaran ban girma. Farfesa Gwarza ya ce ƙirƙiro da kwasa-kwasai irin haka zai baiwa ɗalibai damar samun ilimin amfani da bayanan ƙididdiga wajen bincike da tsare-tsare. Kuna sauraron labaran ne daga nan Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku ta kan lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu je ga rahoto. Al'ummar kasuwar Kantin Kwari sun koka kan yadda abubuwa suka ki tafiya duk da cewa farashin dala ya sauka, amma har yanzu abubuwa sun ki tafiya. Ga wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto.
Duba da yanayin halin da ake ciki, mun leƙa kasuwar Kantin Kwari don jin abubuwan da suke tafiya a kasuwar Kantin Kwari. 'Yan kasuwar Kantin Kwari sun bayyana mana cewa abubuwa dai gashi nan yadda suke a da haka suke a yanzu. Duk da cewa farashin dala ya sauka, amma abubuwan kasuwa sun ƙi tafiya. Mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kasuwa inda suke bayyana mana cewa
abubuwan da suke faruwa gaskiya sakamakon tashin dala nan, abin da yake faruwa shine yanzu akwai mai gidanmu da yake harka atamfofi haka, yana fita da su ƙasar Nijar. To sakamakon saukar dalan nan da kuma sefa, to abubuwan sun dagule, saboda idan aka yi la'akari da yanayin abin da za a zo a sai kayan a nan kuma a tafi da su can, to idan aka je can ba magana riba, sai dai faduwa. To saboda haka muna kira ga masu ruwa da tsaki da suke da alhakin wannan abu da a san yadda za a sassauta abubuwa su dawo normal. Ba wai faduwar dala ko kuma saifan ne matsala ba, abubuwan ga shi dai saifar ta faɗi da dola, amma kuma tsadar ba 'yan kasuwa, manya-manya 'yan kasuwa ba su rage price ba. Ana ta fama da wahalhalu da matsaloli, harkar kasuwanci tana nema ta durƙushe.
Bayan haka mun ji ta bakin wani shi ma ɗan dako a kasuwan Kantin Kwari, inda suka tattauna da wakilinmu Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Har yanzu akwai mutane da dama wanda da yawa ba su ƙara akan yadda suke bayar da abin da dako ba, kuɗin dako ba. Sannan na farko kaga akwai na transport da zaka biya, sannan ga abinci, ga ruwan sha, ga kuma bukatu gida in ka koma. Ka gane harkokin yanzu dai gaskiya sai dai addu'a. Ya kamata a ce mutane kamar 'yan kasuwa wanda suke a ciki sun san halin rayuwar da ake ciki, kamar na tsada abubuwa da kuma Su ɗan ƙara mana, eh, mu ma ko babu komai ai zamu dariya, su ma suna yin dariya.
su ɗan ƙara muku.
Bayan haka mun ƙara tambayar shi wannan ɗan dako cewa sun sanar da manyan su abubuwan da suke faruwa, sai ya ce mana.
To ai talaka ne, ya za su zauna da ni?
A za su zauna da kai Ai komai ai
Ai da kuɗi ake zama ni ba. Ai da Kuɗi ake zama, ni talaka ne, ni ya za su kira ni su zauna?
Misali, ai ƙungiya a kowane in dai abu da tsari.
Ina da na sama da ni, su ma macuta ne. In da aka kira su, su aka sallame su, ni ai ba sai su kira ni sun sallame ni ba.
To Allah dai ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Ishaq Umar Sharaɗa daga Dala 360.
An gaida Umar Ishaq Umar da wannan rahoto. Daga ƙetare ku za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Saudiya ta amince a dawo da shan shisha a wuraren shan gahawa a faɗin ƙasar daga ranar Litinin mai zuwa, a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Saudiya ta rufe wuraren taruwar mutane, ciki har da wuraren shan shisha a ƙasar. Ma'aikatar kula da birane da karkara ta amince a sayar da shisha, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Safa ya rawaito, yayin da za a riƙa shan shisha a sarari a wuraren shan gahawa. An haramta shan ta ne a wuraren cin abinci. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mi sallama ga bitar daga cikin wasu labaran da kuka saurara. Kun ji cewa hukumar tara kuɗaɗen haraji ta jihar Kaduna ta rufe reshen bankin UBA saboda rashin kin biyan harajin naira miliyan 14. Kun ji cewa an yi kira da hukumar ƙididdiga ta jihar Kano da ta bullo da kwasa-kwasai na diploma da certificate domin bunƙasa ilimin ƙididdiga a jihar. Daga ƙetare kun ji cewa gwamnatin ƙasar Saudiya ta amince da dawo da shan shisha a wuraren shan gahawa a faɗin ƙasar daga ranar Litinin mai zuwa. Karin maganan mu a yau cewa yake banga ta zama ba an saci ɗan ɓarawo. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai kuma wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Rukayya Ahmad Bello nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.